Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku ci gaba da zazzafan raddi mai taken jana'izar Dr. Idris Dutsen Tanshi kashi na biyu, inda babban shehin malamin ƙungiyar Izalawan ya ci gaba da mayar da zazzafan martani ga Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da maganganun da ya fito ya faɗa, ya ce su dukkaninsu ƙauyawa ne, jahilai, 'yan bidi'a ne, da sauran maganganu dai da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kansu. Shehin malamin ya ci gaba da kawo hujjojin ƙalubalantarsu da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, inda ya ci gaba da fito da littattafai yake nuna cewa duk abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ɗin nan ya faɗa shi ne ya jahilci abin. Lallai Dr. Idris Dutsen Tanshi jahili ne, zindiki ne, kuma kai ya kai maka kafirci. Inda insha Allah duk za ku ji abin da shi wannan malamin Izalawan ya ci gaba da yi. A taƙaice dai dangantaka dai ta ci gaba da yin zazzafan tsami a cikin duniyar Wahabiyawan Najeriya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wallahi yayi ridda. Don ba bid'a ce, dan ya karanta hadisi. Hadisin annabi ne mun karanta a nan. Dunkule hannu haka, kun ga da akwai hadisin maulidi? To da a Makka an samu masu maulidi. Wallahi da akwai hadisi da ifi, wallahi da an samu. Da akwai hadisi da ifi, wannan a rubuce na karanta ni malami ya ce da akwai hadisi da ifi na maulidi, ya ce wallahi da a Makka an samu masu. Hadisin dunkule hannu, wasu ma sun ce hadisin ƙarya ne, wasu sun ce hadisi ne da ifi. Amma a yau akwai masu da'awar salaf ina akwai da kai su dunkule hannu? Saboda akwai hadisi da ifi. Zaman hutu, jalsatil istirahi, manzala ya taso haka a yaƙin Uhudu an dake shi sai da haƙoran suka zube. Farkon yaƙin musulunci, farko farko, shekararsa 40 a lokacin da ya kai 63, da ya taso sai kashin ya kat sai koma ya zauna haka, sai dai daɗe sai taso. So ɗaya aka yi. Akwai masu yi a yanzu, kai magana sai ce ga hadisi a Bukhari, saboda me yayi? Saboda jinya. Duk mazahib guda huɗu, mazhabar Imamu Abu Hanifa, mazhabar Imamu Shafi'i, mazhabar Ahmad bin Hanbali, a'a mazhabar Imamu Abu Hanifa, mazhabar Imamu Malik, mazhabar Imamu Shafi'i, mazhabar Ahmad bin Hanbali, su huɗu. Wanda duniya suka yi da su, wanda Imamu Al-Auza'i su ba kawo, wanda mazhabar huɗu. Dukkan sun yi ittifaqi jalsatul istirahi bai kai mustahabi. Dukkan sun yi ittifaqi. Ka duba Tafsirul Allama sharhin Umdatul Ahkam, ba da ka nake baka. Mamdu shi ma wanda ya ce ayi a mazhabarsa ta ƙarshe ya ce zaka iya yi da sharadi uku zuwa biyu. Yace na farko sai ka kai 63 kuma sai baka da lafiya. Ko ka kai 63 in kana da lafiya ba za ka yi ba. In baka da lafiya ba kai 63 ya ce ba za ka yi ba. Wanda ma na ƙarshe ya ce ayi amma ba ce ayi ba. Ba ayi. Yaran nan matasa ba sai ka je masallacinsa su ka ga yadda suke zama hutu. Ya ka hadisi? Ka ji biyu ko ba akwai ba? Wayannan ba hadisai da ifa ba ne. Hadisin Mu'azu bin Jabal da yake duk littafan da yake cewa sallaina ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Imam Tabarani ya kawo. Yace fa idza kabbar Rasul arsalahu ma. In manzo Allah ya kabara sai suka ce hadisin da ifi ne. Idan hadisin da ifi ne ka ce dan bid'a ne? Yanzu Abdullahi bin Zubairu manzo Allah ya sa masa yawunsa ya sa masa a baki, aka ce ba zai yi ƙarya ba kuma ba zai ci haram har ya mutu. Jinin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Jiga sai na Abubakar. Shi na daga cikin kalifofi ka duba asarus sahaba ka ga tarihinsa. Yana daga cikin wanda suka rushe ɗakin Ka'aba suka sake ginawa. Bai taɓa kama hannu ba har ya bar duniya. Dan bidiya ne shi? Yanzu shi ma dan bidiya ne? Hassan al-Basri matar manzo Allah ta bashi nono ya sha. Ummu Salma yana kuka tun da ya sha bai sake kuka ba har ya bar duniya. Bai taɓa kama hannu ba. Ka duba al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, Ibn Sirina, Imam al-Auza'i duk ba su taɓa kama hannu ba. Sa'id bin Musayyib a gunna na Aisha ya karatu. Yace ina sallah a gaban ta ban taɓa kama hannu ba, taɓa ce masa kaza ba. Yayi karatu a gun Abdullahi dan Abbas, yayi karatu a gun Abdullahi dan Mas'ud, yayi karatu a gun Abu Huraira, ya ga sahabbai 70 da suka halarci yaƙin Badar bai taɓa kama hannu. Ga littafi.
Mai musannaf shine malamin Imam Bukhari. Wannan littafi Kitabu Tahara, malamai ne Sheikh Abdullahi bin Baz, akwai Imam Afif, akwai Qu'udi, malamai ne guda huɗu suka an musu tambaya, aka ce menene hukuncin mutumin, shin mai kama hannu zai bi mai sake hannu? Da ya zo ansa sai ya ce, duba shafin gashi, shafi na 334, sai ya ce wancan ɗan bidi'an zindiƙin na Baucin ya ce wai ‘yan bidi'a ne suke yi. Abinda bin Baz ya ce, fa'iza salla shaksun wa huwa mursilun yadayhi, idan mutum ya yi sallah hannunsa a sake, fa salatuhu sahihatu, sallarsa ta yi. Ya ce me? Ya ce domin me? Ya ce li'anna wada al-yumna ala al-yusra, domin ɗora hannun dama akan hagu, ya ce laisa min arkanis salati, bai daga cikin rukunin sallah, wala min shuruɗiha, bai daga cikin sharaɗin sallah, wala min wajibatiha, bai daga cikin wajibobi, ya ce bai daga ciki. Wa anna iktida'a, ya ce domin koyi man yad'u yad'u yumna ala al-yusra bi man yursilu yadayhi fa salatuhu sahiha. Yace mai kama hannu ya bi mai sake sallah, ce duk sallar su tayi, ya ce duk inganci tayi. Yace mai ba da fatawan cewa kada mai sake mai kama hannu ya bi mai sake hannu, ya ce Ibnu Taymiyya ya ce mai yin wannan rafida ne, mu'tazila ne, kawarij ne, zindiki ne. Gashi ba lala duk mai so ya zai photocopy. Gashi kaga wancan Dutsen Tanshi zindiki ne, rafid ne, mu'tazila ne, tunda shi yake cewa yan bid'a zindiki ne. Allah ya rusa shi. Da ka muke yi hadisi ingantattu, kun ji ɗaya? Sai zai ce wai sallama ɗaya, yan bidiya ne, ɗan izalar suna sallama ɗaya. Duk sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina ba wanda yake sallama biyu. Ga littafin As-salawatul mashru'a fil Islam, gashi fa ba ƙarya ke ba a duniya, mun faɗa ka je ka duba. Yawwa, babu dukkan sahabbai Abubakar, Umar, Usman, Aliyu da sahabban da suka bar Makka suka Madina, duk Alqur'ani daga Bakara har Nasi ko daga Nasi har Bakara, ka hada da Fatiha kan kat uwa ummul Qur'an, ka ce daga Fatiha ka zo Bakara ka zo Nasi, daga Fatiha Allah saka da alkhairi zuwa Nasi. In Allah zai kira muhajiruna da ansar, bai taɓa kiran ansar ba, su yake fara kira muhajiru, saboda alfadlu lil mutaqaddim, wanda ya riga ka ya riga ka. Duk inda Allah zai magana sai ya ce wasabiquna alawwaluna min almuhajirina. To duk Qur'ani ka je ka duba, zai ka da Qur'ani ba inda Allah ya fara kiran ansar ba, sai ya fara kiran muhajiru sai ya kira ansar. Ka je ka duba saboda falalan su. Gashi littafin wannan a haramin Makka yake, ya ce dukkan sallama ɗaya suke. Albani, Imamul Albani, ka duba Silsilatul Hadis Sahiha, ya ce a ta haka na rantsi na tabbata da Allah wannan hadisi assalamu alaikum ya ce shi annabi yake. Ka duba fatawan Albani, ya ce assalamu alaikum, ya ce wala daga annabi. Ni na da fatawan ba ban shi wannan ce. Kana so ka zo baka kai photocopy. To ya zo ya ce ya sallama da yan bid'a ne. Kaga ya zagi sabu ya ce yan bid'a ne, kafiri ne shi. Amin ya Allah. Jiyarwa yanzu ya ce wai jiyarwa ba ni wani wannan gashi na shi ɗauko musu duka wannan wancan wannan littafi saboda tabakkar su mun nauyi sai na ɗauko wannan lokacin suka dame ni da maganganu sai na photocopy sa mutane domin ɓarnan da ake min na littafi. Allah ba na son kira sunayen malamai sai mutum ya zo ya lallabe ka malam photocopy ne wallahi gudu ba zai kama ka. Sunan littafin nan Alƙaulul Baligu fi Hukumut Tabligh. Wannan malami a haramin Makka yake karantarwa har yanzu, shekara 50 da wani abu da rubuta wannan littafi. Yace tabaligi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dan Annabi yayi. A cikin Sahih Bukhari yake sai yana cewa to ai an jiyar ne Annabi da lafiya, zaman hutu da aka yi ba rashin lafiya ne yasa yi ba.
Me yasa ka bar mutanenka? Kuma ga ɗalibinsa sun kira ni, ya ce akar makalla ina kiranka daga Rimin Zayam. Ya ce gashi na masallacinsu wannan ɗaliban, ya ce yanzu an yi sallar juma'a sun tayi sun yi sallar la'asar, gashi a duniya zan tura. Ya ce wa duba sai musulmi, ya ce ƙarya yake yi. Shugaban matasanmu na ƙungiya, na ce masa babu. Ya ce malam inda ka faɗan na duba, Usaimin ya ce ba a taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallar juma'a da asuba, yake ba taɓa samu. Ya ce amma an taɓa samu ya yi azahar ya yi la'asar saboda za a tafi yaƙi. Kuma Jibril ya ga masa wasu daga cikin sahabbai ba za su dawo ba, za su yi shahada. Sai ce to mu haɗa azahar da la'asar. A tilde nan masallacinsu, a tilde yaransa suka haɗa azahar da la'asar. Ku je ga su nan. Gamboru Ngala da na tafi, ga mu a ɗaki in aka yi azahar sai su yi la'asar. Digiri na na farko da muka je. Ina suka samu wannan karatu? Ba shine shedan ba, shine zindiki ba? To ya zo yana ce mana yan bid'a. Alqaulul baligh fi hukm tabligh. Kun gan shi wannan? Sai da ya ka cikin Sahihul Muslim ya ce wannan hadisi da Nana da aka kawo Sahihul Bukhari, ya ce gashi, ya ce fi sharhi Muslim na Imam Nawawi gashi. Kun gan shi shafi? A shafi na 10 ya ce sallan in kai bi wanda ladanin da yake isarwa, ya ce sallar ka tayi. Yace wasawabu jawazu kulli zalika wa sihhatu salatil musmi'i was sami'i, sallan mai jiyarwa da mai sauraro, wala yu'tabaru izan wala yu'tabaru iznul Imam, ya ce ba a lura sai liman ya baka dama. Yace intaha. Da ya zo maganar sai ya ce a nan, sai ya ce wa sahih, magana mafi inganci, wanda ya ce kar ka yi ladanci, ya ce fa innahu akhta, ya ce yayi kuskure. Wannan littafi kuma Fadlu Ahlul Madina, wani fari dan ƙarami nake Fadlu ya gashi nan. Wannan littafi in ka je Saudi sai a ɗauka a baka, ana nuna maka falalan Makka da Madina. In ka duba shafi na 10 suna magana a ciki, suka kawo hadisin cewa innal imana ya'zuru ila al-madinati, ya ce innal imana ya'zuru ilaiha, innal imana la ya'zuru ila al-madinati kama ta'zuru al-hayyatu ila juhuriha. Rawahu al-Bukhari da Muslim. Duk duniya in za a yi bid'a, Makka da Madina ba za su yi. Sa'id bin Musayyib akil mutaqaddimi ya ce da wannan hadisin ne yasa duk duniya malaman sa Makka da Madina sun fi kowa kin bid'a. Saboda hadisi na biyu da Annabi yake cewa gashi a ciki, ya ce innal almadinatu haram faman ahdasa fiha hadas aw awa muhdisan fa alayhi la'natullah. Madina ta zama haram, arne ba shiga Makka, bai shiga Madina, bai isa ba. Duk wanda ya kirkiro bid'a Makka ko Madina, to Allah ya tsine mishi albarka, mala'iku sun tsine mishi, mala'iki sun tsine masa. Yanzu ladanin Makka da limamin Makka yan bid'a ne da suke yin tabligi suke jiyarwa. Wallahi alazim an turo mun kasa ɗinsa kwanaki yake cewa bid'a ɗaya Makka da Madina suke yi, ya ce shine jiyarwa. Kaga dan bid'a ne, zindiki ne. Yanzu yana zargin mutanen Makka ba sa jiyarwa. Yanzu nan sallar su na magariba da isha sun jiyar, saboda hadisin nan cikin Sahih Bukhari. Wai ɗaya yana cewa to Makka an sha giya sai ka sha, ka ji jahili. Shi sake hannu, ku samu mun muƙabalar Malam Alha da Bin Usman, an yi muƙabalar na kusan shekara 25, kusan kaset uku aka yi. Ya ce wa Malam Alha, kana da ilimi haka? Sai da ya yadda. To mu abin da muke gaya maka, ka zo mu yi muƙabala kan abubuwan da ka faɗa. In ka turo mana ɗalibanka, muna da ɗalibai mu ma. Duk wani abin da ka faɗa. Sannan bayan wannan ya zo yake cewa wai wando, ‘yan bidiya suna taka wando. Ba ni wannan littafi ba, wannan gashi. Kun ga wannan littafi? Sunan littafin nan Aljami'u Sahihi na Imam Al-Hafiz Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira Al-Bukhari. In ka duba shafi na 301 ga abin da yake cewa da ya kawo hadisi. Yace babu man jarra izarahu min gairi kuyala'a. Haddasana Ahmad bin Yunus, haddasana Zuhairu, haddasana Musa bin Uqbata an Salim bin Abdullah an abihi radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce man jarra thawbahu khuyala'a, Wanda ya ja tufafin safa saubahu, rawani tufafi ne, riga tufafi ne, wando tufafi ne, alkyabba tufafi ne, in ka ja shi kuyala'a dan girman kai ka ja, manzo Allah ce to lam yanzurillahu ilayhi, Allah ba zai kalle shi wani kyauta ran alkiyama. Ka duba cikin Muwatta ka ga ruwayar Bukhari da ya karbo, kala Abubakar ya Rasulullahi, sai da Abubakar ya ce manzon Allah ni fa ina jan kayana. Manzo Allah ce kai baka ciki. Gashi manzo Allah ce anta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lasta mimman yasna'u kuyala, ya ce kai baka ciki masu yi. Da zaka ja riganka ko wandonka ko alkyabbanka ka sa har ƙasa, in ba da niyan girman kai ba baka ciki. Amma irin ni gina masu sakewa ya taka wando, to ne na cikin tsinannu. Amma wanda zaka sa kayanka baka ciki. Yan sai na Abubakar da yake jan kayansa shi dan bidiya ne, mutum ya ce sai na Abubakar dan bidiya ne, kafiri ne. Dan bidiya bai shiga aljanna. Annabi ne fara ya ce inna Allah hajaba taubata an kulli sahibi bid'atin hatta yada'aha. Allah ya sanya shamaki tsakaninsa da dan bid'a, ba zai karɓa aikinsa ba sai ran da ya barta. In ba haka ba dan wuta ne. Yace yan izala jin biɗa. Gashi ba ruwayar Bukhari, gashi jama'a, ga littafin mujalladi, sunan littafin aljamu, mujalladi na 4. Gashi shi bai san wando ba. Kilafa ma kai shi manzo Allah ya taba sa wando? Dan sun ce a'a, wasu sun ce ya sa so biyu, wasu sun ce kaza. Tufafi ya ce ka duba cikin muwaɗaro da Bukhari, idan mace ta sa riga tufafi an so sai ta sake shi har ƙasa dan kar a ga jikinta, ba dan girman kai ba, sai ta zo ta samu nan najasa bushashe sai ta taba, idan ta je ta samu ƙasa mai kyau yashi ta bi, to ya wanke shi. To sai zai ke cewa yan bidi'a suna taka wando. Shi bai hude ne sun turo ta ƙasa, bai so a zauna lafiya, duk malaman ƙasar nan ya zage su. Sai nasiha, an tambaye bin Bas, ka duba fatawa tasa ta bin Bas, sunanta kenan, ka duba fatawoyinsa a ɗahara, aka ce me hukuncin yin nasiha ka kira wani shugaba ko wani dattijo, ya ce bidi'a ne. Sai kawo tarihin Zaidu bin Haris, ya ce zamaninsa sun zo sun ce yi wa Sayyidina Usman bayani, ya ce la aftahu baba sharra nas, ba a zuwa kan mumbari a faɗi laifin wani babba, in yi laifi ka aika masa kai da shi, in ka fito kan mumbari kai, ya ce baka kyauta ba. Me yasa mu muka yi? Saboda shi jahili ne, yanda ya haka za mu masa, bai yi karatu. Saboda haka mu muna masa nasiha ya daina aibanta shugabanninmu, in muƙabala yake so bismillah da mu da shi, amma tunda bai yahude ne mu ba za mu kira sunansa ba, amma nan gaban yi matsa za mu kira sunan shi, sai dai akwai irinsu a dutsen tamshi anguwar suna nan. Kuma da yake cewa wai suna aske gemu, wallahi ka duba fuskarsa da kafin fuskar dan dambe haka. Yanzu da fuskarsa na Sheikh Salihu Suleiman Ningi iri ɗaya ne, da fuskarsa na Sheikh Shu'aibu Sambo mataimaki Sheikh Salihu Suleiman Ningi iri ɗaya ne, ka duba gemun su da na sauran ƴan uwan Ahlus sunna iri ɗaya ne, to ka duba fuskarsa ko annashawa musulunci wallahi babu na malinta, da ka san fuskar ɗan dambe wanda ya tuba haka fuskarsa duk a jere. To mu muna gaya masa ya kiyaye, muna jin sa, muna da maganganu, yaƙi fa muke yi, shirun mu hadari ne ga ku yaran mu. Wannan maganar da ya faɗa Allah shi ya sanya abin da aka yi. Wala ka mu ma za mu aika a duniya, in abu yake gani mun ce kalubalensa, duk abin da yake faɗin wannan, in ɗalibansa ya turo mana to mu muna ɗalibai sai mu tura su. Allah ka taimake mu, Allah ka ɗora mu a daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ‘yan uwa, jana'izar Dr. Idris Dutsen Tanshi daga bakin shehin malamin Wahabiya Salafiya Izala Izala 1 kenan aka saurara kashi na biyu, inda an ji yacce shehin malamin nan ya fito ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi wankin babban bargo. Kashi na biyu kenan aka ji a wannan tasha tamu da muka kawo muku, a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.